Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Binne mamaci a masallaci babbar bid'a ce mai ɗoyi, cewar Sheikh Muhammad bin Usman. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, bayan rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, an tattauna abubuwa da dama kan abubuwan da suka faru a kan jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchin, hatta kwanakin da aka ƙara aka jinkirta ba a je an binne shi da wuri ba. Nan ma dai mutane da dama sun ta tsokaci a kan wannan. Inda sai daga bisani an yi jana'izar ta Sheikh Dahiru Usman Bauchin, malaman Ahlus Sunna suka dinga fitowa suna martani akan irin abubuwan da aka yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchin, duk don ya tara al'umma ne. Inda kamar yadda kuka sani, Dr. Jamilu Aliyu Waziri shi ma sai da ya yi nasa tsokacin game da haka, inda ya ce, ai abin a bayyane yake, inda idan ba ku manta ba, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu kamar yau iwar haka, washegari da safe aka ce za a yi jana'izarsa, ba a ƙara kwana ba. Amma shin shi me yasa Sheikh Dahiru Usman Bauchi aka ɗaga har kusan kwana 2? Inda jama'a da dama suke ta tsokaci akan haka, inda yanzu ma a cikin kuɗubar Juma'a za ku ji yadda Sheikh Muhammad bin Usman ya yi tsokaci game da haka. Duk da Sheikh Muhammad bin Usman da kar abin ya yi, ma'ana dai bai kama suna ba, kawai dai ya ɗan shafi abin, inda ya ce babbar bid'a ce a ce an binne mamaci a masallaci. Sai dai a cikin kuɗubar Juma'ar inda ya yi wannan jawabin. Sai dai daga bisani an samu wani ɗan ɗariƙa mai suna Sheikh Abdul Fatahi Yola, inda ya masa zazzafan martani, inda yanzu za ku ji yadda jawabin Sheikh Muhammad bin Usman ɗin ya yi, ɗan tsokacin da ya yi game da cewar idan aka binne mutum a masallaci, wannan babbar bid'a ce mai ɗoyi. Ga furucin nasa kafin zazzafan martanin na Sheikh Abdul Fatahin, ku saurara, wanda ya mayar wa Sheikh Muhammad bin Usman ɗin.
Bisa yadda ya karantar, ba bai son zuciyarka ba, Allah shi ne gyararre. Wani zai da awar na tare da annabi, amma tsakanin annabi kamar tsakanin sama da ƙasa. Ka ɗauki misali, a ce mutum ya mutu, ku binne shi a cikin masallaci. Idan ka ga wannan bid'a mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin annabi ne, la, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne, da ka bi shi. Amma sai a fake da so din a shigo da bakin abubuwa. To jama'a na karatu, an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta. A shari'ar musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tone shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne ya da ainihin masallaci, idan kuma masallaci ya da kabarin, masallacin rusa shi ake. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min Ittikhadil Qubur Masajid na Al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura. To bid'a haka take, sai ta ɗauki mara kyau ta gyara shi. To jama'a kuma na karatu, Allah baya barin bayi cikin bata, sai dai wanda yake ya rage nashi. Amma an faɗa li ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wanda zai gyaru ya gyaru bisa dalili. Malaman sunna ba abin su bashin baje kolin hujja, sai dai ka ƙi ya ƙi, ya rage naka. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ce ne gaskiya daga Ubangiji, in ka so ka ki, in ka so ka gane. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Hurairata, dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya suka ce, ya manzon Allah, wa zai ce? Ah, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni dan aljanna ne, wanda ya saba min khalas, ya kama hanyar shi. Ko da an yi dodori dodo don maza ba na mata ba a duniya, ina son annabi, ba ku zuzutuwar bakin ka ba ne, muga aiki tuku. Allah kar ka sa mu son zuciya, son zuciya bacin zuciya, halan aw ma'alan.
Saboda haka tsira da amince ƙarfafa ga sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, Allah ya ƙara musu albarka. Ƴan uwa masu albarka, khutuba tana da taken ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Wannan huɗuba ta ɗauko ne daga aya mai lamba 181 a cikin sura ta biyu, wattaqu yawman turja'una fihi ila.
To wannan kenan, inda a nan kuma sai ku gyara zama domin jin zazzafan martanin da Sheikh Abul Fatahi ya mayar wa Sheikh Muhammad bin Usman bayan furucinsa a kan cewar ai bida'a ce mai ɗoyi a ce an binne mutum a masallaci, inda shi ma ya yi nasa ƙarin hasken game da furucin da Sheikh Muhammad bin Usman ɗin ya yi. Shin me za ku ce akan haka? Amma dai ku saurari furucin nashi shi ma kafin ku yi alƙalanci.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, a gaya wa bin Usman karya fa ta riga ta kare. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batila wa zahaqa batil inna batila kana zahuqa. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna batila kana zahuqa. Ƙarya fa ta riga ta kare. Na farko Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya hana kai shati faɗi a cikin addini. Kai shati faɗi a cikin addini Allah ya hana. Abinda baka da masaniya ka zo kai magana akai, Allah ya hana bin Usman, Allah ya hana. Amma ka zo ka zazzage karya. Wa ya ce maka an binne shehi a cikin masallaci? Wa ya ce maka? Yaushe aka binne shi a cikin masallaci? Wa ya gaya maka? Ka je ka gani da idonka? Ka je ka gani da idonka a masallaci aka binne shi? Makaryatan banza da wafi. A duniya ba abin da kuka sani kage da sharri. Ba ku san girman shahadatu zur ba. Ba ku san girmansa ba. Manzon Allah fa yana kwance yana kishin gide yana faɗin kaba'irori. Ya faɗi na biyu yana kishin gide, ya faɗi na biyu na ɗaya yana kishin gide, ya faɗi na biyu yana kishin gide, da ya zo na kan uku manzon Allah tashi yayi ya zauna yana cewa ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa sha. Sai da sahabbai suka ce laita hu sakata, da ina ma da ya shiru ya bari. Nan manzon Allah ya yi shiru. To yanzu wannan dukka ba ku san girmansa ba. Wa aka binne a cikin masallaci? Wa aka binne a cikin masallaci? Kuma wannan maganganun da ka kawo, da ka tashi zaka kawo mana hujja, sai ka ɗauko wani ribabben malami wanda rashin kunya ma yayi wa manzon Allah. Mun karanta Ta'aziru Sajid, mun karanta, ka ji abin da kuma muka karanta ɗin a cikinsa. Rashin kunya yayi wa manzon Allah. Rashin kunya yayi wa manzon Allah. Yace duk duniya, duk duniya ba inda ake shirka kamar kabarin manzon Allah. Yace duk duniya. Da yake kwakwalwar Albani ya tabu, mai gyaran agogo, kwakwalwarsa a tabe yake. Yace duk duniya ba inda ake shirka in kamar kabarin manzon Allah. Saboda haka yana roƙon Ahlu Su'ud, yana hada su da Allah, da girman Allah, da Allah su rusa kabarin manzon Allah. Shi Allah ya rusa shi kabarin manzon Allah. Hubbatul Hadara'u tana saye koriya shar. Munafikin banza. Allah ta'ala kai ƙarshe ma da Allah ya nuna karama mu'jizar manzon Allah, korar Albani aka yi daga Saudiya, korarsa aka yi, koran kare aka yi wa Albani, yana nema a rusa kabarin manzon Allah saboda jahilci irin naku.
Saboda jahilci irin naku. Saboda haka maganan bauta a zuci yake, a zuci yake. Lokacin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Nana Aisha, ɗakin Nana Aisha da masallaci hannun riga suke, suna maƙwabtaka. Duniya tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, gaba ɗaya gidan sahabbai ma ya zama masallaci. Masallacin iza ta zo ta tarar da raudan manzon Allah. Ita ta tarar da raudan manzon Allah. Amma duk duniya ba malamin da ya san wani, ba malamin da a duniya ya ce wannan shirka ne a rusa kabarin manzon Allah, sai wani mai jaran agogo, mutumin baturen Albaniya, shi ya zo ya ce a rusa shi. Amma shi Allah ya rusa shi? Kubbatul Hadarawu yana nan a saye, koriya shar, sai da bakin ciki ya kashe kuma ke Annabi Muhammadu. Muna ka yake misali da Albani, ka kawo mana wani mu'tabari a duniya wanda za a ji zancensa, wa ya faɗa? Waye ya faɗa? Ajiye wannan munafikin, ka ɗauko mana mutumin kirki da ya ce a rusa kabarin manzon Allah saboda masallaci ta zo ta tar da shi. Wa ya faɗa? Sai shi. Kuma waye Albani a duniya wanda har yau har gobe ba a san malaminsa ba, har yau har gobe ba a san malamin Albani a duniya ba. Bature ne daga Albaniya, ya zo ya dinga rusa hadisan manzon Allah, inda ba za ka gane cewa dakiki ne a nan, silsilatu da'ifa, sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ya koma kuma silsilatu sahiha ya ce hadisin sahihi ne. A nan silsilatu sahiha sai ya ce wannan hadisin sahihi ne, ya dawo kuma silsilatu da'ifa ya ce hadisin da'ifi. Shi kansa tababbe ne. Wal binus ma sai ka ɗauko mana mai gyaran agogo ka kama ka kafa mana hujja da shi, waje wai ka ji kuje kuje ba an ki a gani.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da batutuwan nasu. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin game da abin da Sheikh Muhammad bin Usman ɗin ya faɗa game da binne mamaci a masallaci bid'a ce mai ɗoyi, inda shi kuma Sheikh Abul Fatahi ya misalta wannan zancen. Shin me za ku ce akan abubuwan da suka faɗa? Shin me ra'ayinku a kai? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.